Silar Habib, babi na 42. Bayan doguwar ajiyar zuciya da ta biyo bayan ɗan taƙaitaccen shirin da ke ƙunshe da matsakaicin nazari, da ta fara da cewa, "Na san ɗan uwanka ba zai gaza sanar da kai wani abu dangane da batun da kake son ji daga gare ni ba, musamman ma batun salsala da tsarin fasalin da zamantakewar gidanmu. Amma don komai ya jerantu, bari na sanar da kai, domin da akwai abin da shi kanshi bai sani ba. Mahaifinmu ba kowan kowa ba ne face masinja a ma'aikatar ilimi ta wannan jihar. Dalilin kenan da ya janyo ake masa laƙabi da Kawu Masinja. Amma asalin sunansa Basiru. Asalinmu 'yan ƙaramar hukumar Alƙaleri ne, amma mahaifiyarmu daga Darazo take. Mu uku ne kawai 'ya'yansu, yayin da na kasance 'yar fari a cikinsu. Namiji ƙaninmu ya zamanto auta a gare mu." Cikin sanyin murya ta ɗora da cewa, "Tun tasowarmu muka tsinci kanmu cikin babu, sai dai Allah ya wadata mu da wadatar zuci, ta yanda muke iya daidaita buƙatunmu gwargwadon samun mahaifinmu. A saboda haka muka zamanto daban a cikin rukunin mutanen da ke zaune a layin namu. Dan idan ka lura za ka fahimci gidanmu ya fita daban ta fuskar tsarin ginin zamani da sauran gidajen da idanunka ka iya hangowa. A haka ma kuma gidan bai zamanto mallakar mahaifin namu ba. Mun dai samu ne sanadiyyar kulawa da dabbobin da mahaifin namu yake da su a killace a cikin gidan. Kenan gidan mallakin mai waƴannan dabbobin ne, yayin da shi ɗin ya zamanto ubangida ga mahaifinmu bayan zamantowarsa masinjansa a lokacin yana aikin gwamnati kafin ya ajiye. Ɓangaren karatu kuwa, mu kaɗai ne a kan layinmu muke zuwa makarantar allo da ke tsallaken unguwarmu, saɓanin sauran da ke zuwa islamiyyar zamani ta maye gurbin allo, musamman a maraya, safe da yamma na cikin kwanaki 5 a sati, banda Alhamis da Juma'a ne. Banda Alhamis da Juma'a ne muke ziyartar tsangayar karatun allo. Batun boko kuwa sai dai mu ga yaran maƙwabtanmu na zuwa. Ba wai don ga mahaifinmu ba shi da ra'ayinta ba ne, sai don ba shi da sukunin ɗaukar nauyinmu a lokacin duk muna ƙanana ne hakan fa ke faruwa. Bayan mun ɗan tasa ne sai maƙwabcinmu ya nemi izinin mahaifinmu da ya amince ya sanya mu a makarantar boko da yaransa ke zuwa, wanda hakan ya faru ne sanadiyyar shiga gidansa da muke mu muna taya iyalinsa ayyukan gida. Fahimtar ma ba sai yake fahimtar ba ma zuwa makaranta, ya nemi ya sanya mu. A cewarsa ilmantar da 'ya'ya mace ba abin wasa ba ne. Cikin sauƙi mahaifinmu ya amince. Amma bayan ya ji makarantar da za a samu ɗin, ya so ya nuna rashin amincewarsa ga kasancewar makarantar mallakar ƙungiyar Izala ce, shi kuma ɗan ɗariƙa ne. Amma Allah cikin ikonsa, ba tare da wani ya tunkare shi ba, shi da kansa ya dawo ya amince. A cewarsa Allah yana gani ba shi da burin da ya wuce ya ga na sami ilimi, sai ga shi kuma ba shi da halin haka. Ga a yanzu kuma ga dama ta samu, ba zai bari son zuciyarsa ya girmi tamu buƙatar ba. Don haka ya amince ba don gudun kar aƙidarsa ta cutar ga samun ilimin ba. Bayan amincewar tasa ne, nan da nan muka fara zuwa makaranta da taimakon maƙwabcin namu. Shi ya mana duk abin da ake yi wa sabon ɗalibi yayin shiga makaranta. Kuma shi yake kai mu ya ɗauko mu tare da yaransa. A gaskiya tun da nake ban taɓa ganin mutumin kirki ga irin wannan maƙwabcin namu ba. Don ya ɗauke mu tamkar 'ya'yansa. Wallahi ko ɗinki zai yi wa 'ya'yansa sai ya haɗa da mu. Kuma kar ka yi zaton akwai sa'o'inmu a yaran nasa. Wallahi duk mun girme su. Babban ɗansa ne ma nake jin zai iya yin sa'a da autanmu. Wallahi idan ya gani ma 'yata yake kira, wallahi idan ya ganni ma 'yata yake kira na da shi. Matarsa kuwa duk unguwar da za ta sai ta ɗauki ɗaya daga cikinmu ta tafi da ita. Ta maishe mu tamkar 'ya'yan cikinta. Duk da cewa ba wata babba ba ce, amma halin girma da ta nuna da dattako ya sa ta fita daban a cikin rukunin matan auren da ke layin. Wannan a taƙaice ne labarin rukuni na biyu da ka maido shi na farko a jerin abubuwan da ka so ka ji daga gare ni. Don haka saura cikon ɗayan rukunin, sai ku dakace ni a babi na 43 a cikin wannan littafin Silar Habib, inda insha Allahu za mu ci gaba a babi na 43.